أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد وآله وصحبه أجمعين. Mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Radda, Katsinawan Dikko, ga Dikkon a zaune, ga kuma Katsinawan. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Her Excellency, ranku ya daɗe mata, Allah ƙara muku imani da lafiya. Ku ci gaba da kula da mu, ku ko mu ci gaba da kula da al'umma. Yau muna ranar 12 ne ga watan Jumadal Akhir, shekara ta 1445 hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalam daga Maka zuwa Madina, 24 ga watan 12, 2023. Gama a cikin wannan babbar jiha mai tarihi, jihar Katsina, tare da mai jihar, gwamnan jihar Katsina. Allah ƙara maka lafiya da imani, ka ci gaba da ƙirƙiro ayyuka da za su ƙara inganta da haɓaka wannan jiha ta Katsina. A zamaninka a samu ci gaban da ba taɓa samun irinsa ba a wannan jiha. Wannan taro yana da muhimmanci, ganin mahimmancin da mata suke da shi a addinin Musulunci, da kuma irin kallon da Musulunci yake wa mata, da irin matsayi da addinin Musulunci ya basu, da kuma haƙoƙinsu da ya tare musu, da darajoji da martabawa da addini ya musu. Saƙonni na zai shiga cikin saƙonni guda shida. Saƙo na farko, yadda Musulunci ya samu mata da kuma yadda Musulunci ya mai da mata bayan zuwan addinin Musulunci. Abu na farko, kafin zuwan addini ana kashe mata ne, ba a son haihuwa 'ya'ya mata. Sai da Allah ya ja kunne, yace: "Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat", a cikin Suratul Takwir. A Suratul Nahl yace: "Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bihi, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab, ala sa'a ma yahkumun." Allah ya ce an musu bishara matarka ta haihu, sai ya ce me aka samu? Idan an ce ya mace ce, sai ya guntse fuska, sai ya ɓata rai, sai ya fushi. To wannan yarinya ta shiga uku, ko ya kashe ta tana jaririya, ko kuma ta girma ya riƙe ta a wulaƙance. Allah ce tur da wannan hukunci. Haka a cikin Suratul An'am Allah ta'ala ce: "Qad khasira allazina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin." Waɗanda suke kashe 'ya'yansu da wawantaka ba da ilimi ba, Allah ce sun yi asara. A dai Suratul An'am din yace: "Wala taqtulu auladakum min imlaq", ka ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci. A Suratul Isra yace: "Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, nahnu narzuquhum wa iyyakum", can "nahnu narzuqukum wa iyyahum". Allah ya hana a kashe mata, ya sama musu 'yancin rayuwa. Sai na biyu, ba a ba mace gado. Idan an tashi rabon gado sai a ƙi ba mace, ana ga an ba ta kuɗi me za ta yi da shi? Sai Allah ta'ala ya saukar da "Yusikumullahu fi auladikum". Allah ya ce a ba mata gado. Wata mata ce mijinta ya rasu, sai ya batta da 'ya'ya mata guda biyu. Sai wan mijin ya zo ya kwashe dukiyar ya tafiyarsa. Sai ta zo ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce: "Ya Rasulallah, ina da 'ya'ya mata guda biyu, babansu ya mutu ya bar musu kuɗi, amma ɗan uwansa ya kwashe. Yanzu ya zan rene su, ya zan musu aure, babu kuɗi?" Shine Allah ta'ala ya saukar da "Yusikumullahu fi auladikum".
Allah Ta'ala ya raba gado hawa shida, a kowanne sai da ya saka mace. Akwai 1 bisa 8, akwai 1 bisa 6, akwai 1 bisa 4, akwai 1 bisa 3, akwai rabi, akwai sulusi, akwai sulusani, akwai nisufi, akwai sudusi, akwai sumuni. Duka sai da Allah ya ba mata a ciki. An sa mata a cikin 1 bisa 8, an sa mata a 1 bisa 6, an sa mata a 1 bisa 4, an sa mata a 1 bisa 3, an sa mata a 2 bisa 3, an sa mata a rabi, an sa mata a duka. Akwai inda ake ba mace dukiya duka, akwai inda ake ba ta rabin dukiyar. Da za a mutu a bar wannan dukiyar miliyan 1000 ne, to ita kaɗai tana da miliyan 500. Akwai inda ake ba su sulusani, a bata 2 bisa 3. Akwai inda ake bata 1 bisa 4, akwai inda ake bata 1 bisa 6, akwai inda ake bata 1 bisa 8. Akwai ma inda za a ɗauki dukiya gaba ɗaya a bata in ita kaɗai ce, kuma babu wani wanda zai tarayya da ya a wannan babi. Shi ake kira al'aslu warraddu, a bata asalin gadonta, kuma saboda babu kowa sai a dawo mata da ragowar. To wannan shine yanci na biyu da Allah Ta'ala ya kwato wa mata wanda ya tarar babu, shine yancin mallakar dukiya da yancin basu gado da kuma yancin rayuwa. Abu na uku, ba a ba mata sadaki a lokacin aure. In ma an bata sadakin, sai ubanta ya karɓe sa a jihunsa, ya ce zai mata kayan ɗaki da su. Sai Allah ya ce wa atun nisa'a saduqatuhunna nihila, ku ba su sadakin su wajibi a hannu. Wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khuzunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Allah ya ce a ba mace sadakinta, haƙƙinta ne, mallakinta ne, kayanta ne. Babu wanda aka ce ta ba wa sai in ta ga dama. Sadakin nan kuma Allah bai masa iyaka a sama ba. In duk kuɗin duniyan nan naka ne ka ba sadaki, ba za a ce ya yawa ba, baya yawa, baya kaɗan. Saboda haka yanci na uku kenan, yancin bayar da sadaki a hannun mace. Yanci na huɗu shine ba wa mace dama ta zaɓi mijin da take so. In za a yi aure da, sai dai kawai ki ji ana ɗaurin aure a ƙofar gidanku. In kin tambaya na waye, a ce naki ne. Mijin fa, a ce kwas kya san shi bayan kin tare. Musulunci ce sam, duk wacce za a aure a duniya ɗayan biyu ce, ko bazawara ko budurwa. To sai Annabi ya faɗi yadda ake auren budurwa da yadda ake auren bazawara. Ya ce albikiru tusta'azanu wa iznuha sumatuha wa thayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliyiha. Ice in zaka aurar da yarka, ko dai ta taɓa yin aure ko bata taɓa yin aure ba, dole a samu ɗayan biyu. Idan ta taɓa yin aure, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waliyinta, ina gargaɗanta ka kakkai mata aure sai in ita ta kawo mijin da kanta. A haqqu bi nafsiha min waliyiha, ita tafi cancanta domin ta taɓa yin aure a baya, ta san daɗin aure, ta san wahalarsa, ta san tsananinsa, ta gamu da damunarsa da raninsa da bazararsa da kakarsa da zafinsa da sanyinsa da tsananinsa da komai na aure ta sani. Da haka ka a sake mata aure na biyu a tilasta mata, a bari ta zaɓa, ta darji, ta yadda, ta amince za ta sake yin aure, sannan wali kuma ya ɗaura aure. Sai can kuma wacce bata taɓa yi ba, kamar budurwa ce, sai ce wal bikiru tusta'azan. Idan ta hannun uba aka biyo, mutum ya ga yakka, domin tunda ba taɓa yin aure ba, ba za ka ba ta dama kowa itare ta a hanya ya magana da ita ba, wani na kirki ne, wani ba na kirki ba. Sai ce to in an biyo ta kanka uba, wani ya zo ya ce na ga yakka ina so, sai ka ce to ka je ku daidaita da ita, na baka dama. Bayan ka yi bincike a kansa, ka yadda yana da sana'a, yana da duk sharaɗi guda shida da kafin a ba mutum aure sai ya cika sharaɗi guda shida. Na farko, a san asalinsa, ɗan ina ne shi, daga ina ya fito, suwaye danginsa, suwaye iyayensa, suwaye manyansa, yana jin magana ko baya jin magana, yana da manya ko ba shi da manya. Domin yanzu wani in ya daki mace, in ka ce a yi wa iyayensa magana, sai ce a shi baya jin magana kuwa, ba shi da babba. To kaga ka ba wanda ba shi da babba yakka. Asalinsa waye shi? Na biyu, a duba addininsa, me addininsa, yana ma riko da addini, yana ma mutunta addini, ya ma san addinin, yana yin addinin.
Na uku, a duba halayensa, yana da kirki, yana da ladabi, yana da tarbiyya. Na huɗu, a duba sana'arsa, yana da sana'ar da zai iya riƙe matar. Ka aje a bashi aure, bayan ta haihu ya zo ya maka sallama ya ce ba kuɗin rago. Na biyar, a duba lafiyarsa, a kai shi asibiti, a je a yi bincike. Yanzu jihohi da yawa sun yi doka, ba a ɗaura aure sai an kawo satifiket na lafiya. An je an maka test na HIV, an maka na genotype, an yi maka na hepatitis, an yi pregnancy test ga macen, an yi na gonorrhea da sauran cututtuka masu yaɗuwa. A tabbatar da lafiyar ango da amarya kafin a ɗaura musu aure. Domin firra minal majzumi firaraka minal asadi. Annabi alaihi salatu in kaga mai cutar da ake ɗauka, ka ruga da gudu yadda in kaga zaki kake gudu. Na shida, ya kawo wasu mutane guda biyu da za su tsaya masa cewa mutumin arziki ne, an samu matsala a neme su. To idan babu waɗannan sharaɗin guda shida, kaka kuskura ka ɗauki ‘yarka ka ba mutum. In ba haka ba, za ka tozarta ta. Za ka ba mutumin da bai san ƙimarta ba, bai san darajarta ba. Domin ta dama mace mutum uku take so a duniya su zama masu tausayi. In duk duniya nan ba a da tausayi, in ta samu mutum uku masu tausayi, to ita ta sha a rayuwarta: babanta, mijinta, ɗanta. Ta samu uba mai tausayi wanda zai rene ta, ya kula da ita tana budurwa. Ta samu miji mai tausayi wanda in ta yi aure zai riƙe ta, ya ba ta haƙoƙinta. Sannan ta samu ɗa mai tausayi in ta tsufa, wanda zai zama wabil walidaini ihsana, zai tsaya ya kula da mahaifiyarsa. A kowane matakai guda ukun nan, Allah yana ba mutum aljanna. Allah yana ba da aljanna ga wanda ire ni ‘ya'yansa mata ya musu kyakkyawar tarbiyya. Ya ce ko ‘ya'ya biyu kare na mata, Allah zai shigar da kai aljanna saboda renansu. Wanda ya riƙe matarsa, ya ba ta haƙoƙinta na shari'a, ya kula da haƙƙinta, kai hatta ma ta ja'ala fi fimra'atika laka sadaka. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce lomar da za ka ba wa matarka ta ci ma, sai Allah ya rubuta maka ladan kayi sadaka. To in kuma ta tsufa, wa bil walidaini ihsana, ɗanta ba zai shiga aljanna ba sai ya kyautata mahaifiyarsa. Kun ga ashe ba a tozarta mace ba. In tana budurwa, babanta ne mai kula da ita. In ta yi aure, mijinta ne mai kula da ita. Idan ta tsufa, ‘ya'yanta ne masu kula da ita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Zamani Media. Zamani Media. Zamani Media.